Mu da yaranmu, ire-iren cin zarafi da wasu iyaye ke fuskanta a wajen 'ya'yansu. Tun tsawon shekaru ɗaruruwa da suka gabata, 'yan neman 'yanci ke ta gwagwarmaya a kan samun 'yancin mutanen da ke fuskantar cin zarafi. Ƙungiyoyin gwagwarmaya daban-daban sun yi aiki tuƙuru don ganin bayan cin zarafi daban-daban da ke faruwa a duniya. Irin waɗannan ƙungiyoyi sun haɗa da 'yan nema wa mata 'yanci, wato feminist movement a turance, da masu iƙirarin neman 'yanci ga mutanen da ke fuskantar cin zarafi a cikin gida, wato domestic violence a turance. Ko shakka babu, wannan ƙoƙari da ƙungiyoyi ke yi ya rage da yawa daga cikin cin zarafi ko zali da ake yi wa ma wasu mutane a cikin al'umma sosai. To amma fa akwai wasu nau'ukan cin zarafin da ko kusa ba a ba su kulawan da ya cancanta ba. Misali shine irin cin zarafin da iyaye ke fuskanta a wurin 'ya'yansu. Wataƙila su waɗannan cin zarafi da ake ta faman ganin kawo ƙarshen su a doron ƙasa ba su da sarƙarya ne sosai, ko saboda dai alaƙa da ke tsakanin mai cin zarafin da wadda ake ciwa. Alaƙa ce ta mai ƙarfi da kuma mara ƙarfi, wadda duk mutumin da ya tsaya yana faɗa a kai akan mai da shi jarumi, wato hero a cikin al'umma. Wataƙila shi yasa sauran cin zarafin aka manta da su ko kuma ba a ba su kulawa. Shi wannan matsala na cin zarafin iyaye kan ɗauki salo kala-kala, kama daga cin zarafi da baki wajen faɗa musu mugayen kalamai da ƙuntata musu ta hanyar nuna halayya na musgunawa wadda zai sa zuciya cikin baƙin ciki, har izuwa ga hana taimakon su da abu kamar kuɗi ko makamancin haka. Bara mu ɗauki irin waɗannan cin zarafin ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko shine cin zarafi da baki. Wannan irin cin zarafi yakan kasance kamar musu da su cikin rashin ladabi da yi musu tsawa da kuma yawan kwaɓe musu baki in suna magana da nuna halin ko in kula in ana zance da su wajen ba da amsa na mannin hauka da raini. Wani sa'in kuma za ka ga 'ya'yan sun kasance masu zargin iyayen a duk lokacin da wani abu ya ɓaci. Ma'ana, komai dai ya faru sai su ga laifin su iyaye ne, ba wai su 'ya'yan ba. Abu na biyu, cin zarafi da ya shafi jiki. Wannan irin hanyar an fi ganin shi a zahiri. Za ka tarar wasu iyayen na fuskantar matsalar cin zarafi daga 'ya'yansu har ya kai ga sun 'ya'yan kai misalin duka da kuma yi musu kulle da hana su fita da kuma yi musu abubuwa da zai musu lahani a jikinsu, kamar buge su ko kuma yi musu barazanar kashe su da makamantan haka. Duk wannan na faruwa ga wasu iyaye. Abu na uku, cin zarafi ta hanyar ƙuntatawa. Wani lokacin 'ya'ya da kan ci wa iyayensu zarafi kan rikiɗe su nuna duniya cewa iyaye ne kan ci musu zarafi, alhali su ne suke yi. Za ka tarar da irin waɗannan 'ya'ya wani lokacin kan nuna wa iyaye kamar sun haukace, wani lokacin su riƙa nuna mummunan ɓacin rai, suna tuma suna tashi suna kuma nuna wa iyayen ɓacin ransu. Sukan yi hakan ne don ai kawai su kiɗima iyayen wajen musu duk abin da suke so. Abu na huɗu, cin zarafi ta hanyar dukiyarsu. Wani lokacin irin waɗannan 'ya'ya sukan saka iyaye gaba da sata na kuɗi ko dai na wani abin da su iyayen suka mallaka. Wasu 'ya'yan kan kai ga karɓar bashi alhali ba su da abin da biya, dole sai iyayen sun biya musu. Wani salon cin zarafin kuma shine su riƙa neman iyayensu sai sun musu wani abun da suka san zahiri ya fi ƙarfin iyayen nasu. Dalilan da kan jawa cin zarafin iyaye a wajen 'ya'yansu. Abu na ɗaya, ɗaukan fansa. Da yawa daga cikin 'ya'yan da ke cin zarafin iyayensu na yin haka ne don ɗaukan fansa. A ganin su waɗannan yara ai su ma iyayensu sun ci zarafinsu lokacin da suke ƙanana, saboda haka yanzu girma ya zo lokacin ɗaukan fansa ya yi, musamman ma idan sun waɗannan 'ya'ya suna ganin su ma sun ci gaba a rayuwa. Abu na biyu, ganin cin zarafin da ake yi a gida. A wasu gidaje cin zarafi kamar wani abin ado ne. Uba ya ci zarafin mahaifiyar 'ya'yansa a kullum ba tunani bare tausayi. A irin waɗannan gidajen ya zame musu sabo. To yaro in ya tashi a irin wannan yanayi sai ya ga abin kamar ba komai ba ne, ko kuma wani sa'in yayyu ne ke cin zarafin iyayen su.
Ƙannensu na gani, to su ma ƙannen da sun tashi sai su ɗora a wurin da suka tsaya. Abu na uku, fama da ciwon da ya shafi ƙwaƙwalwa. Wani lokacin za ka tarar yaro na fama da ciwo irin na mental illness, amma ba a kula ba, har abin ya zamo ba daɗi ya kai ga yaro ya shiga yanayi na baƙin ciki da damuwa mai tsanani, wato depression. To irin wannan kan haifar da cin zarafin iyaye a wajen irin wannan yaro, saboda zai ga wannan hanyar ce kawai zai bi a kula da shi ko kuma ya ji ɗan sauƙi a jikinsa. Abu na huɗu, matsala ta tarbiyya. Matsala ta tarbiyya da wasu iyayen suke bayar wa 'ya'yansu. Wani lokaci akwai iyaye da kan sake wa 'ya'yansu har sakewar yayi yawa, sai ka ga 'ya'ya ba kwaɓa sam, sai abin da suka ga dama suke yi. To yawancin mutane kuma yadda Allah ya yi su shine idan suka samu wuri sukan wuce gona da iri. Abu na biyar, tsabar son kai. Wannan shi ma yana alaƙa da tarbiyya. Wasu lokaci wasu daga cikin iyaye da suka yi tarbiyyar 'ya'ya suna masu nuna musu cewa sun fi kowa kuma za su iya aikata duk abin da suke so ba tare da jin tsoro ko shakka ba. To wannan yanayi kan mayar da su yaran su zama masu tsabagen son kansu. Wasu ƙarin dalilan sun haɗa da rashin girmama iyaye saboda rauni da suke da shi, mutum mai yawan zafin rai, rashin bawa 'ya'yan masu rauni kamar masu naƙasa haka ko kuma masu fama da cutar da ta shafi ƙwaƙwalwa cikakken kulawa. Hanyoyin da za a bi a kiyaye cin zarafin iyaye. Irin illar da cin zarafi kan yi wa iyayen da ke fuskantar cin zarafin 'ya'yansu yana da girma da takaici mai yawa. Yawancin iyaye da kan tsinci kansu cikin irin wannan hali sukan ji tamkar su kan sun gaza ne ko kuma abin kunya ne a gare su a ce 'ya'yansu ne cikin suna cin zarafinsu. Wannan dalili kan sa da yawa daga cikin irin iyaye da ke cikin wannan yanayi su yi shiru su ƙi yin magana, kuma ko da suna yi yawanci ba a taimaka musu, sai dai ma a zarge su. Kamar kowane irin cin zarafi, abu mai muhimmanci shine iyaye su sani cewa ba su kaɗai ke fuskantar wannan matsala ba, kuma ba a kansu aka fara ba, sannan ba a kansu za a ƙare ba. Saboda haka su sani cewa ba su cancanci halin da suke ciki ba.